Sa earpiece ba ka samu sound. Sa earpiece ba ka samu sound. Assalamu alaikum. Na gajiya. Alhamdulillah. Na ga malam yana ta kallon ka.
Ba matsayi ka ba sosai.
Eh, ba.
Sai aka yi ta yanzu. Za a jona ba shi.
Ba sosai.
Ba karya.
Abin da zai biyo baya bayan buɗe karatu da tabarruki da Alƙur'ani kansa shi ne abin da yake sananne da cewa muna buɗewa da nasihohi waɗanda za su amfana da kawunanmu ko su faɗakar da mu halayen da muke ciki domin mu ga menene mafita kuma ina ne matsira. Galiban a irin wannan kowace shekara akan samu abu guda ɗaya ko guda biyu wanda ya fice wanda musulmi ke ciki, wanda suke neman ɗauki ko neman mafita a cikinsa. Amma wannan shekarar, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya fi ƙarfin a ce a ɗauki abu ɗaya ko abu biyu ko abu uku ko abu huɗu, ko wani abu daga cikin abin da za a iya lissafawa mai yawa suna da buƙatar musulmi ya ga ya yake a cikin su kuma ta yaya zai fita. Na haka ba za su iya su ba. Allah ya jarrabi al'umma gaba ɗaya ta duniya wanda ba wanda ya fita daga cikin wannan da nagari da wanda ba nagari ba, kamar yadda aka sani. Annobobi da abubuwa daban-daban na cutoci da bala'o'i da abubuwa ya samu ƙasashe na musulmi da wanda ba na musulmi ba. Sannan da abubuwa suka samu ƙasashen musulmi kaɗai, domin an tattara gaba ɗaya suna wa musulmi ido, an jefa musu abubuwa waɗanda za su tarwatsa tsakaninsu, za su ɓata abin da zai zama na abin da musulmi, abin da addini yake nema da sunan haɗa kai, ana ta neman abin da zai wargaza wannan ba ƙaramin musiba ba.
Tafiya take kai hoto can.
Sannan kuma a gefe a nan Najeriya muna da abubuwa da suke addabar wanda ba lalle suna addabar wasu ƙasashe irin yadda muke ba. Kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke neman musulmi ya ga ya zai yi, me abin da addinin musulunci ya tanada gare shi yayin shigarsa cikin irin waɗannan abubuwa. To, gaskiyar magana kamar da na faɗa, ba zan tsawaita ba domin abu ne sananne. Idan za ka sanar da abin da yake sananne, za ka yi ta hanyar hankali ne kawai. Abin da aka sani ka sake maimaita shi, ba ɓata lokaci. Dukkan musulmi ya san abin da ake ciki na ciki da na waje wanda yake damun, wanda kuma wannan abubuwan ana hasashe da hararan daga ina me ya kawo su. Galiban kamar yadda na faɗa a baya, idan muka faɗi matsaloli ɗin da ake ciki, mukan hararo ga ta hanyoyin da suka samu ko kuma ga abin da ya kawo su. To wannan karan ba za mu ambaci wannan ba, sai dai mu nemi kawai me mafita kawai. Kowa ne ya kawo su. To mafita bata wuce ɗaya, biyu, uku ba, guda uku. Za ka yi. Abu na ɗaya wanda babu kamar sa kuma muke mantawa da shi ko kuma muke barinsa da gangan shi ne al-luju'u ila Allah.
To yau ne.
Al-luju'u ila Allah. Fakewa ga Allah. Da dukkanin musulmi ya yi imani, imani tantagaryar imani akan babu ƙwaya ta bishiya da za ta harraka ta motsa daga nan ta yi nan sai da izinin Ubangiji ta. Ya muke manta abin da yake kawo muke wani hange-hange? Mu kasa kallon cewa Ubangiji da ya gayyato mu wannan duniya shi ne da ikon kuma ya gayyato abin da ya ga dama ya same mu. Haka ashe mu dawo cikin hayyacin mu ga me abin yi, shi ne fakewa da Ubangiji, shi ne wanda ya gayyato mu wannan rayuwa. Mu fake gare shi, kuma mu mun yi imani, kuma dukkan ma musulmi ya yi imani cewa Allah in ya ga dama ba wani abin da yake shan kai wanda in ya ga dama zai yi sai Ba da cewa kai inna ma amruna shay'in idza aradnahu an yaqula lahu kun. Allah ya ce Najeriya zama cikin lafiya, an gama. Ko ba soja ko ba ɗan sanda, wallahi sai zauna lafiya. Me yasa to ba za mu koma wurin sa da gaskiya ba kuma koma wanda gaske ana magana irin wannan, a koma ga Allah, a koma ga Allah, ayi addu'a, ayi addu'a. Gaskiya ba da gaske ba ne. Ba da gaske ake ita kalmar kanta da ake faɗa da shi wanda ya faɗe ta to a haka a baya dai to kawai ana faɗa ne, amma ba ta kai yadda za ka aiki da multazima naka ita kalmar ba. Irin hakikalin yadda ake komawa ga Allah, bayan suke komawa ga Allah yayi abin haka muke yi. Allah yana gaya wata al'umma wasu suka samu kansu cikin kunci ba gaba ba baya. Yake ce da su falaula in ja'ahum ba'athuna tadarru. Yaya lokacin da ba'athuna tsananin mu da bala'in mu muka jarrabe su da shi ba dawo wajen ba? Eh, me yasa ba su dawo wurin ba? Mu ne masu ɗauke shi kuma suka yi wani wani wurin. Dan haka kuma mutane da musulmi duk abin da ko me imanin kamar yadda ce ba zai mutum zai ba shi ne ya koma ga wanda shi ne da ikon ɗauki. Ana addu'a gaskiya ne da gina masallatai da kuma da amma a gyara yadda za a fuskanci Allah da neman ɗauki akan abu. Allah bai ce laula in ja'ahum ba'athuna da aula ba. Bai ce lokacin da ainihin tsananin namu ya zo musu sun kira mu ko sun yi addu'a ba. Tadarru ya ce. A tadarru kuwa shine kankan da kai da zuciya ta kalli cewa wanda nake kankan da kai gare shi a cikin abin da nake nema shi kadai ne mai iya magana ba wani sama. Amma ga mun muna ala ana samu ana cewa wallahi kaga mutanen da sun turo kaza, an yi kaza, an yi kaza, to wai yi kaza, wai yi kaza. Ga wanda zai yi wancan shi ma ta kansa yake. Shi kansa idan ba su da ya same shi kuma zai yi. Duk wani wanda ake ganin shi ne tsaya sai ya yi sannan abu ya ɗauke. To shi abu ya same shi kuma sai ya na Allah. Ba da yadda zai shi ma sai Allah ne zai ɗauke masa. To sai mu tafi wurin sa kuma. Mu tafi wurin Allah ba kai ne dama. Duk wani kowa wani zagaye zagaye. Lallai shugabanni Allah ya ɗora musu haƙƙi. Tunda su suka ce za su zama shugabannin suka zaɓa haka. To Allah ya ɗora musu haƙƙi na talakawa ya tambaye su. Wannan shi ne haƙƙi su. Kuma sun yi wallahi sai ya tambaye su. Ba fasawa zai ba. Amma mu kuma ba su ya kamata mu kalla ba. Su su je can da Allah. Sai ya kama su. Kuma sai ya musu hisabi daidai abin da suka yi. Wanda ya daidai ya ga daidai, wanda bai ga daidai ba kuma ya ga ba daidai ba. Wannan sunnan Allah ne ba zai fasa ba. Haka ne ma masu neman mulki inda sun san abin da yake cikin mulkin galiban za su neme shi ba, musamman da wanda suke so. Suna hangen abin da yake gaban su kaɗai watakila na za su jagoranci mutane yadda suka ce haka za a yi. Amma sun manta tabi'at da abubuwan da suke bibiye a cikin mulki wanda yake kansu wanda kuma za a tambaye su ba za a fasa ba. Lallai da waɗanda suka mutu ko da a baya-bayan nan ne daga waɗanda suka jagoranci za a ce a ba su dama su yi magana ga waɗanda suke a yanzu suke neman mulki nan da su ce mu fasa. Saboda ba maganar wai kayi wata kayi duka duka tambayar kanka za a riƙa yi maka mata mata maka.
Duk gaba ɗaya mu kalli Allah zai yi. Idan Allah ya ce muna da waɗanda ke da jagoranci suna da sakaci ko suna da kaza, to sai Allah ya ce na ɗauki sakacin. Ku zama daidai, ba su zama daidai. In yi kuma ya ce na gama da ku, na ba sai ka ci kuma ko ka ce da ka tare da nan ko sai a wasu ne. Don haka gaskiya komawa zuwa ga Allah da addu'a tare da tazarru'i da kankan da kai da Allah shi ne mafita a cikin wannan. Ka duba shugaban talibai gaba ɗaya wanda yake magana da Allah, tsananin ya samu musulmi, me ya faru? Ka duba ɗa'ifa, ka duba ya koka da aka yi waɗanda historically musulmi. Annabi daga hannu yana Allah ne ka ashku du'ufa quwwati. Allah gare ka nake kai ƙarar raunin ƙarfi na ba da shi sai kai. Haka yi dinga yi wa Allah kirari a kan wannan. Haka shi yake cewa Allah idan ka dogara da ni da wani, idan kai baka taimake ni ba, to zuwa wajen wannan dogara. Ba ni da shi kuma. Kar ka dogara da ni da kaina. Dan ban iya ba, ba zan iya ba kuma ganin gane ne. Wannan haka bawa ya kamata ya dinga kallon lokacin da yake neman Allah ya ɗauke musiba da bala'i, ya kawo irin wannan kalmomi, ba ya kawo wani Allah ba, kowa shi kuwa. To ina wa kaina wasiya, ina wa dukkan musulmi wasiya na a cikin abin da muke faruwa shi ne ga lokaci ya yi na azumi ya zo, wani lokaci ne da Allah yake kukkulle abubuwa waɗanda suke ba masu kyau ba, yake buɗe dukkan abu wanda ke kyau. To mu yi tazarru'i ga Allah akan ya kawo mana sauƙi da sauƙin da na irin wanda ya kawo wa annabawansa na baya da manya-manyan bayan Allah na gari, kuma ya taimake su. Inna lanansuru rusulana. Yace wallazina amanu, ba manzannin mu kaɗai ba, mu'minan ma za mu taimake su. Lallai mu tsaya kai akan wannan. Wataƙila wani ya gaskiya to yanzu kenan ya ce a tsaya addu'a, ba a haɗa masallaci ba, ba a ga ana haɗuwa a wurare na da tarurruka ana addu'a ba, ruwanka da wannan. Kai yi da kanka, kai yi akan wannan. In Allah ya tashi sai ya baka lafiya, ya tsare ka daga cikin musiba tsaf. Komai yadda ake ruwan bala'i, Allah in ya ga dama zai tsare ka, ya tsamo ka daga cikin haka. To ka ƙyale mutane su ci gaba yi kai, sai tsaya da abin da yake na wajibi. Sannan abin da zai ƙara taimakon mu shine usulul zani wani da kuma abin da ake tabara a yanzu, wannan abubuwa na Najeriya yanzu za su gyaru, wannan abu na kaza yanzu za su gyaru. To kai su zanni billahi, ai mummunan zato ga Allah cewa ba zai iya gyara ko ba zai gyara ba. To wannan ba al'adar mumini ce ba. Al'adar mumini kyakkyawan zato ga Allah. Mu yi kyakkyawan zato ga Allah cewa zai iya ɗauke, amma wani abin da ya ƙarfin ya lalace ba. Usul zanni billahi, tsaya akan wannan. Sannan kalli abubuwan da za su iya yiwuwa maslaha amma idan akwai khasa, to sai mu ƙara amma ɗin mu ɗauki khasa. Idan akwai abin da yake shi wanda ko gwamnati ce za ta fara, idan akwai wani abu da kake hange da mutanen da za ka yi musu nan da shekara 50, 100, 30, wani su shirya abu, to ku yi abin da yake mafi kusa. Ku kalli maslaha mafi kusa ƙaribiya a kan ba'idiya. Idan ana hange cewa ana tattalin za a yi wani abin da zai taimaki talakawa wajen abinci, a'a, yanzu a ba su abinci kawai, wancan a ci gaba da yi. Tattalin shekaru kaza abin zai yi, a ci gaba da wannan kawai, amma yanzu a ba da a yi abin da ya kamata yanzu wanda ake ciki. Haka kai ma kanka musulmi, ba wai sai gwamnati ba. Duk abin da za ka saba yi kake gani sai ka ɗaga ka yi kayi ɗan daidai na kusa da kai, ƙyale na gaba shi ya zo sai ka yi shi.
Za mu zauna lafiya. Da irin waɗannan abubuwa, insha Allah za a samu kai wajen zaman lafiya tsakaninmu da kawunanmu da tsakaninmu da Ubangiji. Sannan a ƙaddara dukkanin muminai sun ƙanƙantar da kai ga Allah, suna neman Allah ya ɗauke wannan musiba kuma ya ɗaukewa. Da shi ba su gano ne, kai ne ka nema. To me zai faru? Idan haka ta faru, idan haka ta faru, to da ba can cikin addu'ar da kai na Allah ya ɗauke musiba da bala'i a kan ka da kan muminai gaba ɗaya, ka ƙara da cewa Allah idan ka yi nufin kuma wani lamari naka a kan al'umma, to ka kuɓutar da ni da imani na. Ya zama musibar ba ta shafi imanin ka ba, ko mai wata ta shafa na gwari manja, ko mai ta shafa dukiyar ka ce, a'a, ƴaƴanka ne, a'a, wasu abubuwa ne, duk abin da ta shafa musiba in ba ta taɓa imanin ka da tsakanin silarka da Allah ba, ba ta yi komai ba. Domin me? Iyaka dai ta ƙarar da kai musiba a kan ranka ko don ka mutuwa ko da ba za ka. Don ka tafi da imani kuma ya aka yi? Kuma ka bari musiba ta shagaltar da kai wurin maganinta, ko za ka yi wani wayo, ko za ka dabara, ko za ka kankaro wani abu da zai tsere da kai, ko bai tsere da kai din ba, ko ka mutu, kuma ka haɗu da Allah ba daidai ba. Me amfanin wannan? To tsaya ka ga tsakaninka da Allah garau. To kowace musiba, kamar yadda wannan matar ta zo, an kashe ubanta, an kashe uwanta, an kashe ɗan uwanta, an kashe duk musiba ce babba a wurinta. Amma da dare ka ga annabi na nan lafiya lafiya. Kowace musiba bayan ta ta zama banza. To kai ma kowace musiba bayan imanin ka yana nan ta zama banza ba komai. Idan kai haka kayi maganin wannan musiba. Ka nemi Allah ya ɗauke ta daga dukkan bayansa daidai ka tashi, kuma ka nemi Allah ya kare imanin ka kada ta taɓa imanin ka. Dai ba ta samu wannan, ba ta taɓa imanin ka ba, ne zai same ka wahala, wahala zuwa yaushe? Tana da lokaci, kowace irin wahala ce. Tana da lokaci, tana da lokaci da iyaka da gate. In ka zo gate ɗin wahala kullum baya bai da ita. Ka shiga kuma wani sahu daban, wanda wannan sahun shi kuma ba irin waɗannan abubuwan ba ne ba. Don haka ina wa kaina nasiha kamar yadda nake faɗa. Ina yi wa ‘yan uwa musulmi nasiha da gyara tsakaninsu da Allah. Wannan shi ne farkon ma abin da za ka fara yi, neman Allah ya taimake ka. Kuma yadda kake addu'a a wurin neman kuɗi, kana neman Allah ya yalwata maka, Allah ya sa cikin kuɗi ka bani, Allah ya sa cikin rashin lafiya ka bani lafiya. Haka ya kamata ka ninninka, ba ka yi kamar haka ba, ka ninninka. Allah ka san tsakanina da kai ni ba haka nake so ba. Ina son tsakanina da kai ya wuce haka Allah. Allah ka san ina cikin larura, kana ka san ina cikin damuwa ta abin da nake ciki na saba maka. Allah ka yaye mun abin da zai sabauta mun sabanka. Allah ka gyara tsakanina da kai. Wallahi ka ninninka wannan akan kowane abu da nake nema. Yadda muka faɗa a baya, Allah ba ka ce masa ya ce na'am ba, bare kuma shi kake nema. Ka ce wani abu kake nema ma Allah na ansa maka, bare kuma Allah kai nake nema. A guje haka annabi ya ba mu labari. Wanda ya taho yana neman Allah, idan tafiyar ta za a gwargwada ta da kamar tafiya ce ta kamu ɗaya, shi kuma zai taho gaba ɗaya yana cewa ga nan gare ka bawa na. Don haka lallai ya zama cewa bawa ya ta neman wannan tasarrufi tsakaninsa da Allah, musamman kamar da nake faɗa ga wannan lokaci na azumi yayi, wanda ma annabi ya wani junawa da irin wasu kalmomi da bai saba yin su ba. Annabi an san bakin da ba abin da yake fitowa sai rahama sai jin kai. Sai al'ummar ce a gabansa da baya son su shiga wahala. Amma ka karanto hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya turmuza, Allah ya turmuza hancin wanda Ramadana ya zo ya fita bai shiga cikin waɗanda Allah ke wa gafara. To, ta ina ka hangi wannan addu'a?
Annabi ne kai ka sani kuma ya gaya wa Allah haka. To ka yadda ka shiga Ramadanan ba kai ayyukan da za ka nutsu cewa lallai wannan aiki Allah ya alƙawarin zai gafarta ga wanda ya shi ba. To dan kai haka ya sa annabi ya wancan. Dan bayi su kula, su nutsu, su kifu, su ga ba wasa ba ne da wannan. Da in kana kallon wata addu'a ta annabi sai ka ga to ya zan ku in yadda cikin wanda addu'a annabi ta faɗa masa kuma ba da ba. Za ka lallai wannan lokaci ne ya yi a rarraba lokacai na rana da dare, haka za ka raba. Na rana ka tsara abin da za ka yi bayan neman abincinka wanda Allah ya wajabta maka ko da iyalinka da Allah ya ɗora maka. Ka biyar ta neman to me zan yi in ƙara raya zuciyata, in ƙara raya kaina, in ƙara kusanci da Ubangiji na rana. Istighfari ne, salati, la ilaha illallah, ya karanta alqur'ani. Abin da ya sauka komai akwai abin da ya fi sauka a kowanne ana kira. Kuma ana kusanci da Allah. To da rana ka tsara wannan, da daddare kuma ana baki. Da daddare kowa ya sani abin da ya inganta daga hadisai, abin da ya inganta daga salafus salih cewa lokacin na dare da na rana kamar bambanci sama da ƙasa. Darenka kai ya tafi a banza da wofi wurin kalle-kalle da abin da aka shigo maka da shi na shagaltarwa. Yadda ake kira zuwa ga Allah, haka maƙiya Allah, maƙiya addini suke shigo mana da abubuwa waɗanda za su shagaltar da mu daga barin tarayyar mu da Allah. Waɗannan wayoyi suna da amfani kuma suna da cutarwa. Garin kallon kawai text text da aka yi maka ko kuma wani abu da aka yi posting haka sai ka tafi da awoyi ba ka san ma ka yi ba. Wanda wannan ka tsaya kai kawai kana istighfari ko kana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ka san za ka. To lalle a kiyaye wannan. Saboda haka ya zama mun raba lokacin mu na dare, duk yadda kake, duk lalacewa, duk yadda kake da rauni, kada ka yarda dare ya fara daga magariba ya ƙare da asuba ba ka samu waɗansu ayyuka nauyaya wanda zuciyarka ta ji daɗi ka ƙaddamar da wani abu. Kar ka yarda. Ka yi azumi, ka sha ruwa, ka ɗan huta, in za ka karatu ka yi, ka dawo ka kwanta, in za a ce dama da Allah duba ba ka, to ka ɗan huta, ka yanke daga abubuwa, amma tashi. Daidai gwargwadon lokacin da kuma kake da ikon tashi, asali ne dare ne, ƙarshen sa ne ko shi ne. Ko nafila biyu kai, raka'a biyu kai ta, amma yi ta raka'a biyu. Ka zo ka tsaya, ka ɗaga hannu, ka ce Allahu Akbar, bakin ka ya kumbura Allah. Saboda zuciya ta san an tsaya gaban shi Allah. Ka ce Akbar, Allah kai ne mafi girma, duk girman sa ya sa ka aje komai ba ka taimake shi ba. Sannan ka fara karanta Fatiha, ko kana jin abin da kake faɗa ko baka jin abin da kake faɗa, ka san karatun Qur'ani. Ka karanta ta a nitse. Idan zuciyarka ta tafi wani wuri, ka sake sa dama ta kulla mata wani zargi. Duk inda da wahala bawa ya tsaya gaban Allah ɗin kuma ya zama zuciya ita ma ta tsaya cak kamar ko sallar Allah ce. Za ta riƙa tafiya yawo amma ta mata zargi tana dawo da ita. Kuma dawo da ita da abin da ya sauka gare ka wanda kake iya dawo da kanka da shi. Wani azamatun da girman Allah ne yake kallo ya dawo da zuciyarsa cewa ina za ki je kina gaban wannan. Wani kuma azabar Allah ce yake kallo yana cewa na tsaya gaban wanda ba na so ya gafarta mini. Dawo mana. Wani kuma ni'imar Allah da ya tanada ga irin masu tsayuwa irin wannan ita ce take ɗaukar hankalinsa ya ce a'a, yau kan yi asarar wannan. Duk abin da za ka yi zuciyarka dai ga Allah a sallar ka ka dawo da ita. Ka gama karatun ka kai ruku, to kai ruku kuma kada ka yi Kayi Allahu akbar kuma ka ce sami Allahu liman hamida, baka yi tsaya kai isasshe gamsashe ba, har ka ji cewa tsarkake Allah da kake yi kana yi da baki ya ratsa zuciyarka. Bayan ka ƙoshi da tasbihi, sai ka tsaya ka ƙoshi da tafakkuri da kallon zatin wanda kake tsarkakewa. Ya shige ka, ai in ka tafi a haka, ɗagowar ka daga ma za ka ji ba kai ba ne na ɗazu. Ka tsaya cim, sannan ka tafi haka, ka sujada, ka faɗi gaban Allah. Annabi ka yana gaya maka mai sujada yana sujada ne gaban Allah, gashi nan kuma haka yi. To ka zauna gaban Allah. Mai da bai da ya kai da zai so wani to ka tashi faɗa, fara faɗar shi kake fara faɗar so kake ya wanke ka daga abin da kake ciki. Ka san abin da kake ciki, kai ka san, kowa ya san abin da kake ciki. Nemi kanka a wajen Allah, sannan babu damuwa da wata larura ta ɗanka ko taka ka je kuma ga gidan duk zai ka ɗago daga sujada ka ita ma ka ƙoshi da tasbihi da kirari ga Allah kuma ka iya mai za a goya maka. Kai Allah kirari, ka kirari, sannan ka gabatar da abin da kake so. Sannan ka ɗago daga sujada a cikin nutsuwa, raka'a biyu rak irin wannan, kuma ba su ce alhamdulillah wa wajen ka ma ba su ba. Kuma za ka ƙara, ka ta ƙara, kuma za ka canja. In ka gama rakawoyin ka ba biyu ba ko huɗu ko biyar ko shida ko 11, in ka gama irin wannan sigar, to kuma shi kenan, zauna kai abin da kake so. To a irin wannan wurin shi ne ɗin ya kamata ka kawo ƙasarka Najeriya. Allah, duniya ta kashe, lahira ta kashe. Allah, kai ka jarrabe mu da abin da muke ciki. Wannan Allah ka ɗauke mana, babu take wani zai iya ba ba. Addu'a idan kana yin ta ko kana faɗan lafazin, duk girman lafazin ma, amma zuciyarka ba ta kallon wanda kake yi wa addu'a, kake kallon sa wajen girman sa da kuma neman shi ne kaɗai zai yi. In kana wani kalle-kalle, wallahi ba ruwan Allah da addu'arka. Haka manzo Allah ya gaya mana: Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabati. Wannan ɓangare daban. Ɓangare ne daban abin da nake faɗa: inna Allaha la yastajibu du'a'an min qalbin ghafilin lahi. Allah ya ce, annabi ya ce ku sani ba, Allah baya karɓar addu'a daga zuciya min qalbin, kowace zuciya, kowace zuciya ce in ta zama gafila, ta rafkana daga wanda take kira, kuma ta shagala daga wani Allah. Wallahi mai shagala da wani Allah, Allah ba zai karɓe ta cikin wannan addu'a. Kaga addu'a wannan rukuni ne babba na addu'a. Dan Allah da kuma tsaya da waɗannan wato mu gani ko ma cikin azumin bayan kuma zarce har bayan azumi, mu ga yadda Allah zai da mu cikin lamuran. Sannan babban fitilar da ba kullum na sha cewa fitina da musibu da jarraba da aka jarrabi bayi da shi, ba a kallon jarraba da ta shigo mana ta saba wa Allah ne. Ga bayin Allah na gari da irin da littafi na ɗaya na biyu na uku na biyu zuwa na biyar za su leƙo duniya su ga abin da muke ciki da abin da muke yi, duk kwaɗayin su su zo su ƙara rayuwa su ce Allah mai da mu. Saboda abin da muke ciki kaca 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 na tsakanin mu direct da Ubangiji. Rashin tsayawa kan abin da ya wajabta mana daidai yadda yake so. A cikin mu'amala kuma na tsakanin mu da mu ba Allah kai tsaye ba. Ta lalace. Duk wanda yake mu'amala da wani, yana mu'amala da wani, yana da wani abu daban a cikin mu'amalar ba Allah da Annabi ba. Tsakanin mu'amala wani da wani babu Allah da Annabi. Mu'amalar mu ta ciniki ta lalace.
Shi kenan masa abin nan mai wadata ne, yana ƙoƙari ya ba kowa kowa mana. Mama ya bayi kaza nan abubuwa duk cikin ma'amaloli an bar Allah da manzansa komai kuma waya. Nan abubuwa waɗanda suke marasa daɗi wacce suke ta ƙara faɗaɗa a cikin shi ne kasantuwar wasu abubuwa waɗanda musulmi in attajiri ne kai, in mai mulki ne kai, in talaka ne kai, wai ka ga ba za ka iya rayuwa ba sai da kaucewa. Idan wajen neman wani abu ne, a tafi wajen matsafa ko su ne za su. Ka ba arne da kafiri wanda dama bai imani ingantacce da Allah ne bai ba, kai imani da Allah ne bai, wai amma kuma kana ganin in ka kauce sannan abu zai. To abin da masu irin wannan suke mantawa shi, eh, ka je ka kauce kuma ya yiwu, sai kake ganin waye, sai kake ganin wannan kaucewar ko tsarin ko me ma shi ne. To ya shiga da la ilaha illallah daga kaga kana domin me? Domin ko kaucewa kai Allah ne shi ya ga dama ya dirmiya ka a nan ya jarrabe ka cewa kaucewar ta baka, amma wallahi ba ne. To so nawa ka wannan bai yi ba kuma abin bai yi ba, abin ka kauce shi ba, so nawa ka kauce abin bai yi ba. Allah sai ya ga dama zai kowa ne. Dan haka wannan sannan wasu abubuwa na dabaru da menene da tattalin arziki wasu ke ganin cewa ba za su kai ba sai da wannan, dukkanin waɗannan raunin imani. To idan ku haka ne, waye ba cikin rauni? To don haka sai mu da wannan shekara shi ne koma ga Allah sunan kawai. Komawa ga Allah ba wai kawai da fashi da abubuwan da suke cikin mu wannan su ma muna neman Allah ya ɗauke wanda sun fi wannan ma. Domin duk ɗan fashi da ɗan kidnapping gaba ɗaya abin da zai raba ka shi ko kuɗinka ka kawo ko wani abu ko makamantan wannan, amma ba imanin ka ba. To abubuwan da za su ɗauke mana imani da suke yawa cikin suna da yawa. Kuma duk yadda kai wani abu sai ya shigo cikin ka ko ta wayar nan.
Gaskiya ne.
Da haka mu nemi hattara, musulmi sa ido ƙwarai cikin abin da yake. Wannan kuma ba zai yi ba sai idan ɗan adam ya ƙirga ma'amalolin. Ka fito da samun ne za ka fara yi. Magana za ka fara yi ko dawa. To za ka abin da za ka fara nan zai yarda da Allah ko zai fusata shi. Wani aiki ne za ka yi, wani aiki ne aiki ne da zai fusata da Allah ko zai yarda da shi. Dukkan ka lissafa mu'amala ka ɗaya bayan ɗaya za ka yi ta, wallahi ba za ka iya gane kana cikin tashin hankali, kana cikin sabawa ba, sai ka yi irin wannan ƙididdigar. In ba sa'a bai kuma in yanzu za ka magana da shi ya zo, to jerin maganganun da za ku yi a cikin kashi 10, kashi 8 duk sabawa Allah ne. Yi da wani ne to, ko shirya wani makirci ne to. To ai waɗannan ba abu ne wanda za su iya faɗa ba. Don haka ɗan adam mu kula, kula kuma wajen neman Allah ya gyara kawunan mu, ya gyara halayen mu, ya gyara kuma abin da muke ciki. Waɗanda suke muhimman abubuwa. Abu na da zai biyo baya shi ne ƙarfi azumin watan Ramadana. Idan ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Ramadana ya taho, shi kansa yana tattalin dan Ramadana. Sahabbai suna tattalin shigowar Ramadana. Da wata 6 aka ce sahabbai suke tattalin shiga Ramadana. Me tattalin? Suna ƙoƙarin abu kankane ma wanda shi sun san lalle zai iya zama hijabi tsakaninsu da Allah su kau da shi, saboda su shigo Ramadana suna yarda don Allah da duk abin da zai cikin Ramadana Allah ya yarda. Ba ka shiga da gudu ka shigo da gudu, ba ka shigo da duhun ka, ko ka zama yadda mutum ba. Ba magana aka yi ko Ramadana ya shigo, tsaya ka yi abin da ya dace ka yi na neman Istighfar. Istighfar ka tsaya ka yi shi da kai. Ikhlasi da ake cewa cikin ibada, ai istighfar shi ne mafi cancanta ma da mai ikhlasi. Me ikhlasi istighfar? Lokacin da kake tuba akan abin da kake tuba, lalle tun da kai ka san ko me shi. Shirgo shi gaba ɗaya, kwaso duk abin da ka san ba daidai ba, shirge su a gaban ka. Kalle su, ka kalli Allah su. Ubangijinka. Ka nemi Allah, ina neman gafara gare ka daga waɗannan abin da na aikata. Allah, idan zunuban da sun kai duk da suka kai, wallahi abubuwa ka tafi su. Ta fi su girma. Allah ba rayuwar abubuwa ka nemi gafara ba. Allah, idan ka yafe mu ka gafarta mu, Allah ka makanta wa cuta. Allah, in kuma baka gafarta mu ka faranta wa maƙiyinka kenan, maƙiyin. Ka ta bambanci akan neman gafara ta. To da Allah ya baka gafara, ya baka rahama, ya baka maka abuwa, to za ka ji an saki gaɓoɓin ka ma da cikin bauta wa Allah. Idan ka ji kana jin nauyi, ka tashi za ka sallah da rana, za ka yi sallah da kyar za ka yi raka'a biyu ba da kyau. Ba da kyau. Kana da tunani, an tsare ka ne. Wallahi da an saki gaɓoɓinka kana yi, jiki ya gaji, zuciya tana cewa a ba gaji ba. Haka za ka ji ka. To za ka idan ka ji ka da wannan ɗaɗɗaure ɗaɗɗaure, sai ka nemi abubuwan cewa almakashi na kwancewa shi ne kuwa istighfari da neman abubuwa da Allah ta yi. Wannan su ne abubuwan da za su baki. Ba ka kwaɗayi ne, ba ka kwaɗayi ne ya zama waɗanda suka gabata ɗin nan irin tun daga kan shi annabin naka da irin su mazajen nan na gaban su, irin su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, da wanda suka biyo bayan su, manya-manyan dakaru da suka tsaya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare addinin Allah, kai ka san suna can. Waɗanda kai ka je ka ɗan zauna ko gefe ne. A kai ka tafi, ba ka kwaɗayin ka gan su. Ko ka fi kwaɗayin ka zauna cikin waɗanda ake faɗa waɗanda suka yi wa Allah abin da suka yi masa shi da su. Kaga su ma suna can. To abu wanda duk ka fi kwaɗayi a ciki, to sai ka bi hanyar da zai sada ka da su. Shi ne. Don haka, ikhlasi da kuma da neman Ubangiji Allah ya dawo da ni da dukkanin kuma mutane akan duk abin da ba daidai ba. Allah ya ba mu ikon barinsa. Abin da kuma daidai ne, Allah ya karfafe mu da ƙarfin nan nasa akan tabbata a kansa. Kuma sai wa ‘ya'yaye addu'a waɗanda su ba su kai hankalin da za su yi addu'a ba. To su taso cikin addu'ar Allah ya karɓa. Kai aiki na gari, kai wa zuri'arka addu'a. Kar ka manta da su kana kanka. A'a, kai ma su ma an wajabta maka ka nemi yadda za su tsira daga wuta. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Da haka ita addu'a ita za ka dage Allah, ƴaƴana da zuri'ata, Allah kar ka jarrabe su da abin da ba za mu haɗu da su ba, ko kuma abin da zai raba mu da su a gaban ka. Saboda haka ka ce musu addu'a, shi kenan sai su taso, saboda zamanin da kake ciki, irin yanzu abin da muka gani kenan, kai ka san abin da ke a gaba. To wallahi sai kariyar Allah. In kai ka wuce, kana da baya da za su dawo. Su kuma za su shiga cikin abin da ba su sani ba. To amma shi kuma da abin da kake ciki da abin da zai zo gaban gaba ɗaya, shi Allah ya sani. To ka nemi ya kare ka daga barin wannan abin da duk zai cutar. Waɗannan abubuwa ne muhimmai da ya kamata lallai waɗannan nasihohin kada ka ji su da kunne, ka yi taking note akan kowanne a cikin zuciyarka. Cewa abin da za ka kenan ba wani abu ba ne, neman kanka a wajen Allah da neman zuri'arka a wurin Allah da neman sa ido ka ga me kake yi wanda zai saba wa Allah. Shi kenan abin da nasiha ta kunsa kenan. Wannan kuma abu ne mai sauƙi ga bawa musulmi. Kuma wani abun Allah, wallahi daga yau zuwa gobe, idan ka ɗauki wannan hanya ka tafi, to sai ka ganka in ba sa'a ba, kuka sai ya hana ka ma walwala a cikin rayuwarka, domin Kallo a baya, me yasa ba mu zama haka ba? Shi yasa Allah yake gargaɗin kafin mu haɗu da shi, yake cewa ku nemi tanadi ta yadda za ku haɗu da ni. Ba maganar wuta ba, ba maganar azaba ba. Kuma inda Allah yake faɗar wata tsoratarwa wanda dukkan tsoratarwa da ya yi a Alƙur'ani babu kamar sa. Duk abin da Allah ya tsoratar a Alƙur'ani na bawa mai ban tsoro, wallahi bai kai kamar wannan. Shi ne yake cewa wa yuhazzirukumullahu nafsa. Ba ina tsoratar da ku da wuta nan a nan aka ce ba, ko ina tsoratar da ku da wuta kaza ba, ina tsoratar da ku da kaina, ni abu tsoro. A ce wannan aya ita ta kashe wani bawan Allah. Allah na cewa ina tsoratar da ku da kaina, ku tsare da kuma da ni ba kyau in ka zo mun da ba kyau. Wallahi wannan ayar Allah sa wannan a gaban ka. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sabati. Mun gode wa malam. Wallahi Allah muna godiya sosai da kayo ma musulman da ma za mu ma yi irin wannan ma mun zo mu ji wannan ne. Wasu ba kamar ba a yi ba, ba a zancen wanda da Allah sun san da shi, wanda ma suke da addinin ma, amma ba ruwansu da wani abu da ke tsakanin su, me zai musu, me zai musu. Amma kai ka yarda cewa kai ba daidai ba za ka taɓa yi wannan imanin naka da kai ma ka gode wa Allah. Sannan gode wa Allah na biyu da ya kasance muna cikin wannan al'umma. Al'umma da annabi ya yi mata fati, ya mata yaƙi. Ya yi yaƙi a duniya kan wani abu ba Allah. Kuma zai yaƙi a lahira ya nemo mata imani cewa kada Allah ya bar mu ya fitar da mu daga abin da muke. Mun gode wa Allah da annabi ya zama haka. Yan uwa, wannan shi ne ƙarshen abin nasiha wanda dukkanin wani abu da mace wanda muka yi. Allah ba mu Allah ya ba mu iko kuma tabbata akan abin da yake so. Wanda ya ɗau hanya kan abin da Allah yake so, shi ma sai ya ga abin da yake so. Za ka ga wani yana cikin talauci, yana cikin rashin lafiya, amma Allah ya bar masa imaninsa da jin daɗin imaninsa tsakaninsa da Allahnsa. Ka gan shi a wahala, kuma yana ganin kai ne a wahala. Kai ne a wahala da baka gane Allah ba. Jin daɗi a zuciya yake ba, ba a jiki yake ba. Ka tambayi inda kana da dama ka haɗu da wani wanda Allah ya ba shi gida mai kyau, ya ba shi mata irin wanda yake so, ya ba shi abin hawa irin wanda ya zaɓa, yake cikin ni'ima, amma an jefo masa wata jarraba wanda a ransa baya jin daɗi. A ransa shi baya jin daɗi domin wannan musibar da aka jefo masa, ko wanda ce ma amma shi baya jin daɗi. Ashe jin daɗin a rai yake, inda haka yake, to da gidan da matan da dukiyar da me ɗinsa ya isa ya wadatar da shi daga barin ko me ma, amma bai isa ba wallahi. Ba su isa ba. Da haka jarraba abu ce. Idan Allah ya jefo maka jarraba, ka karɓa daga wurinsa, ka karɓa, to zai jefo maka ko nutsuwa. Ko da baka fita daga wannan jarraba da ba, kowace iri ce. Mata na gidan aure wanda Allah ya jarrabe su da mazaje su zuciya, to su kalli Allah cikin wannan, su ga suna ibada ta Allah, su ji daɗi da wannan, su manta da wannan abu da ke ciki. Kai ma da aka jarrabe ka da irin ta, kai ma kalli Allah dai ka ga ta. Haka Allah ya kiyaye mu. Allah kuma ya ba mu wani lafiya. Waɗanda suka rasu, waɗanda suke zama su da su, wanda an san su, ma sun zo sun zo su ma bana. Allah ya gafarta musu. Kuma abubuwa da suke na mutanen unguwa da mutanen gari, waɗanda dai dukkan su أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura ko wannan aya da malam ya ja, sura ce ta farko, aya ce ta farko daga cikin suratul Hijr. Suratul Hijr ayoyinta adadin sunayen Allah 99. Kuma ƴan Makka ce, a Makka aka saukar da ita. Ina aka ce daidai aya guda ɗaya cewa wa laqad atayna sab'an min al-masani wal Qur'an. Wannan aya ita ba Makka aka saukar da ita. Kuma ita wannan suratul Hijr sunan ta kenan suratul Hijr. Ana ce mata suratul Hijr saboda ambatan Hijr din a ciki. Kazzabat ashabu Hijr al-mursalin. Ashabu Hijr sun ƙaryata manzannin Allah. To faɗin wannan sunan, to ɗaya aka faɗi wannan sunan. Kuma bai zo a cikin wasu sura ba ba wannan. Shi yasa ake kira surar da sunan suratul Hijr. Su Hijr, mutanen Hijr mutanen Annabi Salihu ne wanda aka aiko mutanen Salihu. Kuma an ce mazaunin suna wajen Sham Sham. Allah ya ce alif lam ra. Wannan kalmomin sun zo da yawa cikin Alƙur'ani a mabuɗan surori. Fassarorin su kamar kullum shi ne cewa ba wanda ya san abin da Allah ke nufi da wannan irin kalmomin sai shi. Ya ajiye su ne don hikima ta kuma shi ya sani. Don haka malamai da yawa za ka ce alif lam ra ko ka he ayin sad ko makamantan su, ya ce Allah ne masani da abin da yake. Tilka ayatul kitabi, ay hadhihi ayatul kitabi ma'ana hadhihi. Waɗannan ayoyi ya kai annabi rahama waɗanda kake karantawa ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi, wa qur'anin mubin, kuma ayoyi ne na alqur'ani wanda yake mai bayyananniyar shiriya. Ayatul kitabi, wasu kashe to waɗannan ayoyin na littafi, wani littafin ake nufi? Amma sai mafi tabbata ga abin da suke shi ne Qur'ani shi ne tilka ayatul kitab, shi ake nufi da littafi. To abin da ya sa waɗancan suka ce haka saboda an ce ko Qur'ani ne an yi adabi, kuma shi adabi kuma yana nuna mugayara ta ɗan adabi ne na sifa wata daban daga cikin Alƙur'ani, domin alkitabu yuqra'u wal Qur'anu yuqra'u shi ne. Ayoyi ne na littafin Allah, Alƙur'ani wanda yake mabayyaniyar shiriya. Qur'ani shiriya sa bayyana da wanda dukkan ya nemi sanin yadda ba za ka ce ka karanta Alƙur'ani a cikin abin da ake nufin ka da ka sani ka bautar Allah shi kuma duk duniya ba dace ba. A to ba zai yi domin bayyana ne yake ga wanda zai shi ya yi ilimin bayyana. Kai ba ka ilimin ba wani wanda ya sani ba. Kai ma ya zama a bayyana a wajen. To ka ki to kai kake kenan. To da Qur'ani ko ka ko ba kai ba to bayyana ne shiriya ne.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
An karanta rubama, an karanta da kuma yadda malam ya karanta rubama, ba shi da abin da daidai. Da rubba tana shiga cikin wato fi'ili madi, amma nan kuma ta shiga cikin tana ba cikin mustaqbal, amma nan kuma ta shiga cikin madi. Me yasa? Amma ni ke shiga kuma nan mustaqbal ke shiga. Rubama ya ce ya wani ma'ana da yawa, da yawa abin da ake faɗa, da yawa waɗanda suke kafirai za su yi burin ko suna burin ina ma su zama musulmi. To Allah shi a maganarsa Da mali da mustaqbal ne. Abin da Allah yake gaya mana a nan bai zo ba, amma ana ba da labarin kamar an yi, saboda sai an yi. Ba abin da zai hana a yi. Kai ne ba ka saka irin wannan addu'a ba. Abin da bai zo ba kai magana a kai kamar ya zo, a in ka dace wata ran a samu kuskure. Domin zai iya zama bai zo ɗin ba, wani abu ya hana shi. To Allah ba abin da zai hana abin da shi ba. To Allah yana cewa kafirai za su rinka burin a ranar lahira. Sai suka malamai suka saɓani. Yaushe ne wannan burin na kafirai? Lalle a nan aya ta ce kawai rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Da yawa kafirai za su rinka burin ina ma su zama musulmi. Yaushe ne? Sai wasu suka ce a nan duniya ne mana. A nan duniya ne lokacin da farkon kafirai suke ganin musulunci kullum shi za a yi. Ya taɓa abin hannunsa ba ya ƙare. To sai kuma ga musulunci na ta faɗaɗa, ana ta samun ganima. Sai wasu ke burin ka ina ma mun zama musulmi, mu zama cikin masu samun wannan ganima. Wannan ke. Wasu suka ce a lokacin mutuwa ne. Lokacin mutuwa ne Allah yake ba mu labari. Wanda duk ba musulmi ba in ya zo mutuwa sai ya yi burin ina ma ya zama musulmi. Ya san musulmi irin mutuwar da ba irin tasu ba. Wasu ce a ba wannan ba ne, ai wannan abin a lahira za a yi shi. Kuma hadisai sun goyo bayan wannan. Lokacin da aka ce ina ashabu yamin na dama, za a samu ce ga muna. Allah ya ku yi nan inda Mustafa annabi. Kuma tare da shi. Ina waɗanda suke kafirai ga su nan. Ku ci wuta. Na ma kuma mun zama musulmi. Saboda hanyar da musulmi suka bi suna ko ba su shiga ba suna kallo ni'ima, nan kuma suna kallo azaba ne. A nan za su ce ina sun zama musulmi. To wannan kafaru aka ce, rubama yawaddu alladhina kafaru. Kafirai ne za su yi burin wani abin da ba su samu ba, ina ma sun same shi. To wannan za a iya kwatanta shi da musulmi? Eh, musulmi ma zai iya hawa kan wannan, sai dai ba irin na kafiran ba. Kuma aya ta goyi bayan cewa za a yi haka. Allah yana cewa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula idan alladhi qarin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ina ma dai Allah cikin musulmin da yake da miliyoyi, ina ma ya yi sadaka, ya yi taimako. Ana yana ci ana gani ga ma'abota halaye, amma ko oho ba ruwansa, sai ga shi zai mutu, sai kuma a hararo can biliyan kaza ka aje, can biliyan, can biliyan kaza. To a ranar zai ce da wala a karɓi Allah da a ɗan bani na lokaci. Fa asaddaqa in je ta sadaka. Wa kun min salihin, zama cikin waɗannan su Alhaji wasu ahli wani masu sadaka saboda haka. Allah ce ina an yu'akhkhira Allahu nafsan idza ja'a ajaluha. Wallahi ba za a koma ba. Ba a jinkirta wa rai idan lokacin irin wannan yayi. Kaga shi za a yi. Ya yi sadaka, la'alla ya yi, amma bai yi da yawa ba. Wannan kenan. To wanda ya yi da yawan fa sai ya burin ina ma ya samu. Kuma ya iya yiwuwa ma a ranar lahira amma wannan an ce irin wannan saboda Allah yana ɗauke dukkan abin da zai zama damuwa ga musulmi a ranar lahira. Dai mumini ne ya leƙa Allah ya shiga ni'ima, to zai rinka wannan damuwa. Amma ba haka ba, ai ka zo za ka ga cewa ka je kai kana wannan aljannar inda ta gamsar da kai, amma ka ga wasu cikin can sama kana hangen su. Kai ka san suna sama da naka, to ba ka yi burin ina ma kai ba. Can ka je ba, to wannan burin an shiga ne zai bata. Ko wataƙila za ka ga cewa baka ji daɗi ba, ko wataƙila wanda ya can ɗin ma wani yaron gari ne maka yawan ko wata makamantan wannan. Ka shiga ya baka. A'a, sai Allah ya ɗauke wannan jin abu, sai aka ga mutum na kamar ya fi ƙarfi. Haka lallai bayi su yi tanadi dan wannan. Kai da yawa ko da addini bai zama ba da yawa ba. Na.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف
Annabin Allah, zarhum, ƙyale su, ai utrukul kuffara ya Muhammad. Kyale kafirai ya ta cin abin da za su ci, su ci wannan na daɗi, su ci wannan na daɗi. Wa yatamatta'u, su ji daɗi da duniyarsu. Wa yulhihimul amal, bure-bure, burace-burace ya shagaltar da su daga barin imani da kai. Ka ƙyale su. Fa sawfa ya'lamuna. Da sannu za su san ƙarshen ko aƙibar ko sakamakon wannan aikin da suka yi. Wannan aya tana da ban tsoro ga kafirin kuma. Domin a nan ne ana da wani tafsiri ya tafi akan cewa da kafirai, da ƙyale kafirai, shagalin da suke ganin ba komai, kuma duk sun je ma can ma ba komai, ƙyale su je, Allah yana ganin su. Ta ci, ta sha, ta jin daɗi. Amma za su ga sakamakon abin da za su sana'a. To kai shi ma mumini ne takatsantsan da wannan aya. Wanda ya mai da duniya ita ce babbar hammarsa, ya shagala da ita, to kamar shi ma ana cewa ka ƙyale shi. Sannan zai zo waɗanda ba haka ya kamata. To a nan, abin da aka aibanta su da shi, waɗannan kafirai, cewa ci da sha da jin daɗi a duniya, ƙyale su yi shi, sa haɗu da mu. Shi mumini shi ma ya samu wadatar zai ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya ji daɗi da duniya da abin da aka ba shi. Shi ma zai shiga cikin wannan narkon? A abin da yake na ƙarshen aya ya nuna da mumini ma ya zama ba haka. Domin sai aka ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, a ƙarshe aka ce wa yulhihimul amal. Burace-burace na ba Allah a gabansu sai wannan burin shagaltar da su. Kai ma in ya shagaltar da kai, kai bai shagaltar da kai ba, ko ka ci ka sha ka ji daɗi, amma ba ka bar kallon Ubangijinka ba, ba ka bar tafarkin Allah ba, ba ka bar kallon gaban ka na lahira ba, to ai ba ka shagala ba. Shi kuma nan an ce sai ya shagaltar da su. To Allah ya sa mu cikin waɗannan.
آمين.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta faɗin cewa wannan duniyar ƙararra ce, duk kuma wanda ya saba daga bayan al'ummar baya halakar da shi muka yi. Sai kafirai suke cewa, yau mun yi shekaru da yawa muna wannan tabargaza, ko ba halakar da mu ba, an ji halakar da Adawa da Samudawa da mu ba mu ga komai ba. Allah ya ce, ma gaya musu ya annabin Allah, ma ahlakna min qaryatin, ma min qaryatin ahlaknaha, babu wata alƙarya da muka halakar da ita a baya ɗin, illa wa laha kitabun ma'lum, sai tana da littafi, ma'ana lokaci sananne, ƙididdigagge na halakarwa. Ma'ana, idan ba mu halakar da su ba, ba wai sun kuɓuce mana, ba mu yanke za mu halakar da su ɗin ba ne. Kuma me ya hana mu halakar da su? Sai annabin Allah, kamar yadda yake faɗa, ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Kana cikin su. Sa'ad da suka yi kenan. Shi yasa ba su gani suka samu ba. Al'umma baya suka gani ba. To kuma a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓe shi. Sai in ka tafi kuma ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai halakar da al'umma bayan ko wani istighfari. Muna da aminci guda biyu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga istighfari. Shi sa ba a halakar da mu ba, amma gaya musu kirgo karantau ko a tarihi ko a Alƙur'ani da aka ambata irin abin da al'umma ta baya ta yi na saɓawa da kaucewa wanda mu ba ma yi. Me shi wanda kasancewa an yi a baya mu yanzu ba ma yin sa? Zina ce ko luwaɗi ne, ko kashe-kashen ne, ko ha'inci ne, ko kafircin ne, ko barin Allah ne, duk ba wanda ba a yi. To sai kuma ka kirgo wanda ba a yi ba. In ka gama wannan ƙirga abin da aka yi a baya, to kirgo kuma wanda yanzu ana yi kuma al'umma baya ma har kafiran ba su san shi ba. Muna cikin yin Lokaci sananne a wurin wa shi ya san ga lokacin da ga lokacin da za ta halaka. To kuma ma duk da halakar ma wai za a halakar da kirkire-kirkire ko za a halakar irin wannan, ai ana halakar wani kuma. Sai dai ba irin tasu ba wanda aka yi wa Allah, aka yi wa annaba alƙawari. Duk wanda yanzu ya zama cewa ya kusa cikin zunubi har lokacin da ya yi halakar da shi ba. Ba za a halakar da shi. Su waɗancan da aka halakar su da kirkire-kirkire ba sun tafi aka faɗa ba, ba kuma za a kama ba, kai ma ka tafi aka kuma ka mutu ba. Da aka halakar da ba mutuwa suke ba. To kai da kake tafiya kake tuba, ka tsaya a kan wannan aka mutu kai ma ba. Ba mutuwa kai ba kai ba. Halakar Allah za ka ba, to halakar ba ka hali wannan. Duk wanda ya mutu ya zama ba tare da Allah yake ba, ya halaka.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ƙara bayani da ƙarfafa maganar da aka yi a baya na cewa ba wata al'umma ko wata alƙarya da za mu halaka sai tana da lokacin da za a halakar da ita a wajen. Ita ma su fi min ummati. Ai ma min ummati, babu wata al'umma kowace iri ce da su ajalaha. Za ta rigayi lokacin mutuwarta ko lokacin tafiyarta, kowace al'umma ce. Ba za ta rigaya ba. To kuma ta rigaya ba, ta jinkirta halakawa ya samu nuna. Kuma ba za ta jinkirta ba. Wannan ba wai zancen ko wai halakarwa ba ne. A'a, ya shafi halakarwa da kuma wani ta. Wato, da wannan ne za mu gane cewa mumini, kamar yadda na faɗa a cikin nasiha ta farko, ya tsaya tsayin daka a zuciyarsa ya gane cewa ba abin da zai same shi sai abin da Ubangiji ya kaddara masa. Kuma idan ya kaddara masa ba wanda zai iya kauce. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Idan yanzu ka bi can hanyar ko ka bi wani wuri ana harbe-harbe ko an tare hanya ko sun tare hanya sai suka kashe ka, sai ɗan uwanka ko suka cewa wai da baka tafi ba, da baka zama cikin waɗanda aka halaka. A ƙarya ne wallahi. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Wallahi al'umma ba ta rigaya. To idan lokacin ya yi, wallahi sai ka burin ko kuma a zo an gidan a kashe ka. Lokaci ya yi. Wa ma yasta'khiruna, ko babu jinkiri. Idan lokacin ya yi babu jinkiri. Ba za a jinkirta ba, ba a ƙara ba. To ina muke da cewa hadisai da suke nuna cewa idan mutum ya sadar da zumunta ana ƙara masa lokaci da makamantan irin waɗannan nasosi suna nan. In za ka haɗa su da wannan, yaya abin yake? Ana ƙara lokaci, amma lokacin a wajen wa? Shi Allah idan aka ce za ka sadar da zumunta, ɗan shekara 60 ne kai za a ƙara maka shekara 10. To shi a wajen Allah ɗin ya ga za ka sadar ɗin kuma har ya ƙara. Mala'iku da duk wanda yake kallon Lauhul Mahfuz, Allah da Allah yake rubuta abin da zai yi na bayi da abin da ba za a yi ba. Su idan shekara 60 za ka yi, suna nan a kan shekara 60 za ka yi, a ce ba za ka ƙara 10 ba. Shi kuma Allah ya ƙara tun, shi sai ya wani da Ummul kitabi. To da sai lokacin ya yi, mala'ika na shirin tahowa ya tafi da kai, sai ya ga goma ta ƙaru. Shi kenan, ya ga tsayawa. Da haka wannan haka yake, amma lalle a wurin Allah ba abin da yake gaba ko ya baya. Wani magani, isasshen magani wanda wato ya kai ya kawo mai warkarwa a wannan lokacin da kai lokacin ka yayi aka ba shi, shi zai kashe ka. Shi wannan maganin mai warkarwa, wala shi zai kashe ka. Ina airport. Kwana a airport sai ga kawai wani ya faɗi yana fal wani abu haka. Aka zo kansa ana ta ana ta ashe likita ne, babban likita. Kuma ya tafi zai je maganin wani abu. Ba zai iya magana ba. Yan uwansa wani likitoci ko suna tare da shi ko an kira su, wanda sun zo sai ya rubuta, sai ya rubuta, sai ya rubuta. Amma ya ba ta su kuma wannan da aka wannan likita. Kuma ya
Na? A sosai kuwa.